Ga rahotanni na gaskiya fa sun fito dangane da kamun da shi Kyaftin Ibrahim Traore ya sa aka yi wannan malamin addinin Musuluncin na Burkina Faso. Domin na yi magana da wani babban malami dangane da wannan al'amarin da ya faru a kan ƙasar Burkina Faso, ko kuma in ce muku a cikin Burkina Faso. To, abu na farko dai da ya kamata ku fara sani shine bawan Allah nan, ko kuma can ku babban malamin nan, sunansa Dr. Kindo, ko malamin Salaf ne. Ta ɓangaren Kyaftin Ibrahim Traore kuwa, ga dalilin da yasa ya kama wannan babban malami. Kyaftin Ibrahim Traore sun fito sun sa dokar cewa fa a daina gina masallatai da kuma wuraren ibadu akan hanya, ba don kuma ba saboda hanya ba wurin gina wajajen ibadu bane, sannan kuma a daina yin sallah akan hanya. Biyo bayan haka ne ko Dr. Kindo ya fito ya kalubalanci wannan dokar da sojoji suka saka. Ile malele lemo biyo bayan wannan kalubalantar da shi wannan malami, wato Dr. Kindo, shine su kuma sojoji suka kama shi. To, halin yanzu da kun ji dalilin da yasa aka kama Dr. Kindo, sai magana kaman ɗalibansa da suka yi zanga-zanga da kuma sauran magoya bayansa. Rahotanni suna nuni da cewa an kama wasu daga cikin ɗalibansa, aƙalla mutum 80, wanda a halin yanzu maganar da ake yi ma wai an mai da su sojoji, ana nan ana ba su horo. Har yanzu dai da nake muku maganar nan, wasu daga cikin malaman Salaf sun fito sun soki abin da Kyaftin Ibrahim Traore ya aikata, kuma sun kalli abin a matsayin bai kamata ba, ba daidai ba ne, domin Kyaftin Ibrahim Traore yana iya yin kuskure kamar yadda yake iya yin daidai. To, a ƙarshe dai wannan shine abin da ya faru. Me za ku ce tattare da wannan al'amarin da ke faruwa? Shi yasa na gaya muku da za a rahoton na baya nake gaya muku cewa fa rahotanni da suke yawo a kafafen sada zumunta suna nuni da cewa Dr. Kindo ya fito ya kalubalanci gwamnatin Kyaftin Ibrahim Traore, sannan kuma yana fassara su da a matsayin kamar azzalumai, sannan kuma dokokin da suke sa ba daidai bane, kamar zancen banza ne na nofi, a dawo a ci gaba da abin da aka saba yi. Wannan ɓangaren kuma ga rahoton da muka samu daga bakin malamai da dai sauransu. To, a ƙarshe dai wace shawara za ku bayar dangane da wannan al'amarin da ya taso? Allah ya samu dace.
Jiya kuma shekaran jiya ranar sallah kuma sai ga wani babban bala'i kuma daga Burkina, malamin mu Dr. Kindo, shi ma aka kama shi. Alƙunci Dr. Kindo, babban malami salafi dan sunna mai addini, law ake so a tabbata. Ibrahim Traore muna tare da shi, yana daidai, amma ya kuskure da za mu bi shi ba. Me ya faru? Ibrahim Traore, abin da ya faru shi ya fito ne ya ce daga yau irin office office na gwamnati, wurin aikace aikace da ka ne ka gina masallaci kan hanya, a bar gina masallaci, saboda Burkina kuma akwai Christian, su ma suka ce za su gina masallaci ne, cocin su bai yi ba, kuma saboda tsaron da ya yi maganganun da kuma kuskure ne ko daidai ne. Ko Burkina akwai Christian, amma musulmai sun fi Christian yawa. Ce Dr. Kindo ya fito ya ce a'a, ba daidai ba. Kuma Dr. Kindo da su suka mara ma Ibrahim Traore fa. Ka san so da wani lokaci ba hankali, in shi ya so ya yi abu yana yi ne, yana wuce gona da iri. Gaba ɗaya kawai Dr. Kindo ya fito ya ce su ba su goyi baya ba, bai dace ba, sai bai aka kama shi. Da za ka yi masallacin shi, masallacin Ahli Sunna, babban masallaci cikin Wagadugu, an kulle. Kun san me yasa? Turawa sun nemi su sa faɗa tsakanin kwana gari uku nan, sun bi kowane hanya ba su siyar ba. Yanzu suna so su sa addini saboda kama dokokin da zan babban bala'i ne da zai taso. Abin da zai taso shi wanda bai san Burkina ba,